Assalamu alaikum, barkanmu da sake saurara da ku a wani sabon darasi na akan jerin darussanmu na CSS. Kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Almubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 10. Darasi na 9 da ya gabata mun shi ne akan CSS text. Wannan kuma insha Allah za mu shi akan CSS text alignment da kuma CSS text decoration. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku yi mana subscribe, ku danna min alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sababbin darussa da zarar an ɗora. A CSS text alignment, ana alignment ne a HTML element ne, wato a HTML element naka ka jeranta su iya yadda kake so. Shine amfanin CSS text alignment. Yanzu idan muka kira header 1, muka yi open and close curly brace, muka kira text, muka saka dash, sai mu kira align. To text alignment, idan ka zo za ka saka shi a cikin property, ba za ka kira alignment ba, align za ka kira. Sai idan muka kira align, sai mu saka colon, sai mu kira center, sai mu saka semicolon, sai mu zo mu save, mu refresh. Kun ga ya kasance center. Idan kuma muka sake muka kira header 2, muka open and close curly brace, muka kira text, muka saka dash, muka kira align, muka saka colon, muka kira right, muka saka semicolon, muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun ga ya kasance right. Akwai justify. To wayannan su ne ake amfani da su a text alignment. Sai ka jera abubuwan ka yadda kake so, innan innan innan, duk inda kake so ka jera su. Idan anan ne, idan anan, idan anan, sai wanda ka zaba. Wannan shine CSS text alignment. Yanzu kuma za mu shiga a cikin CSS text decoration. CSS text decoration ana amfani da shi ne domin sanya underline ko overline ko kuma line through ko cire underline akan link. Wannan shine 001 gabatarwa a HTML da CSS. Waɗanda suka kalli darasinmu na a link a cikin playlist namu na HTML sun san me yasa muka kawo wannan document a kan desktop a wannan wajen. To yanzu idan muka kira a, sai mu kira href, sai mu saka equal signs, double quote. Yanzu za mu yi link ne akan wancan darasin namu, sai mu ce 001 gabatarwa a HTML da CSS dot HTML. Me yasa? Saboda mun yi saving ɗin shi a dot HTML. Sai mu zo nan, to a nan za mu saka sunan link ɗin da muke so ya bayyana. Ba wai saka link ɗin ba, a sunan da kake so ya bayyana a nan. Sai mu kira 001 gabatarwa a HTML da CSS. Idan muka yi save, muka yi refresh, kun ga wannan shine link ɗin, amma ga underline nan ƙasan shi. Bari mu bashi paragraph, mu bashi header 1 saboda yayi ya ɗan yi girma haka.
Wannan header 1 kenan. Sai mu zo nan mu rufe header 1 ɗin. Link ɗin ya kasance a cikin header 1. Sai mu zo mu save, mu refresh. Kun ga link ɗin ga underline na a ƙasan shi. To idan za mu cire underline ɗin nan, za mu kira a ne, sai mu open and close curly brace, sai mu kira text, mu saka dash, mu kira decoration, sai mu saka colon, sai mu kira none, sai mu saka semicolon, sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga babu link, link ne amma kuma babu abun nan, link ne amma babu underline. Kun ga da mun yi click, sai darasin mu na gabatar a HTML da CSS. Amma idan muka cire wannan none ɗin, muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun ga ya kasance. To amma idan muka mayar da shi, muka yi refresh, kun ga cire. To yanzu idan muka kira header 1, muka yi open and close curly brace, muka kira text, muka saka dash, muka kira decoration, muka saka colon, sai muka kira overline, muka saka semicolon, muka save, muka zo muka refresh, kun ga ya kasance overline. Wannan yana da overline, wannan yana da overline. Idan muka ce underline, muka yi save, muka zo muka refresh, kun ga tun daga wannan underline ne har zuwa wannan. To me yasa? Saboda wannan link ɗin yana a cikin header 1 ne, kuma mun kira wannan header 1. Domin mu saka wannan kaɗai ya kasance shi kaɗai ke da shi, sai mun kira ID selector ko class selector. Sai mu saka double quote, sai mu kira underline. To yanzu idan muka zo nan, sai mu cire wannan header 1 ɗin, sai muka saka dot underline, sai mu zo mu yi save, mu refresh. Kun ga wannan shi kaɗai yake da shi. Da ba mu cire shi ba, da wannan shi batun da yake a da wannan zai kasance tun daga nan ya ɗauki wannan underline ɗin har zuwa nan. Amma da yake mun saka wannan class selector ɗin, shi yasa bai abun nan ba, shi yasa bai kasance ya yi underline a nan ba. To idan kuma muka ce muna son mu saka line through, idan muka zo a nan sai mu saka line, saka dash, mu kira line through, sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga wannan shine line through.
In Allah ya so, na san kuna ganin shi a website, ko idan ka tai searching ɗin wani abu a kan kwamfuta babu network, sai ka ga an nuna ma wannan line through ɗin. Wannan shine line through. Idan kuma muka saka overline, ka zo muka yi save, ka refresh, ka ga overline. Wannan shi ne CSS text decoration. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darasi namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi, huta lafiya.